Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. So Sanadi kashi na huɗu.
So sanadi na barin masarautata, ba da san raina ba sai dan na ga mai suna.
Idan mai saurare bai manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun ji lokacin da sarki ya ji abin da masana suka faɗa masa, ya yi jigum yana tunani, can sai ya ce musu, to ai wannan duk kisme-kisme ne kawai. Sanin gaibu sai lillahi, kuma duk abin da Allah ya rubuta zai samu bawa sai ya same shi. Sannan sarki ya sallame su, bai bar su sun tafi hannu wofi ba. Ana nan kuma sai ga Waziri Farisu ya shigo cike da fara'a, ya faɗi gaban sarki ya ce, Allah ya taimake ka, matata ta haihu, ta haifi yaro sai ka ce wata don tsananin kyau. A nan muka tsaya, yanzu za mu ci gaba.
Babu mai so.
Sarki Asimu ya ce da waziri, tafi ka zo da ita da ɗanta su zauna da sarauniya su raini 'ya'yansu tare. Waziri ya aikata kamar yadda sarki ya umarce shi. Aka danka jariran nan hannun masu kula da su. Da aka kwana 7 sai masu reno suka kawo yara gaban sarki suka ce, Allah ya baka nasara, wani suna za a riƙa kiransu da shi? Sarki ya ce, Ab, shin babu wani sunan da kuka yi musu? Masu reno suka ce, Allah ya taimake ka, ai uba shi ne ke raɗa wa ɗansa suna. Sarki ya ce, to ku kira ɗana da Saiful Mulk, sunan kakana, shi kuwa ɗan waziri ku kira shi da Sa'idu. Ku kula da su da kyau. Ya kawo kyauta mai yawa ya ba su, kana ya sallame su. Masu reno suka ci gaba da kula da yara har suka kai shekara 5. Daga nan sai aka damƙa su hannun wani malami wanda ya koya musu karatu da rubutu. Da suka shekara 10 aka haɗa su da masana yaƙi suka koya musu hawan doki da sarrafa takobi, da jefa mashi da harbi da kibiya har suka kai shekara 15. A wannan lokaci sai ya kasance babu wani tsaransu da ya ko kama ƙafarsu wajen iya hawa doki da kuma iya yaƙi. Kowanne daga cikinsu na iya mai da linzami 1000 baya. Yayin da suka isa mutane, girma ya fara zo musu. Duk sadda sarki ya dube su sai ya ji ransa ya yi fari. Da suka shekara 25 sai sarki ya kira waziri suka keɓe, ya ce masa, ya kai waziri, na kira ka ne domin in faɗa maka wata shawara da nake yi a cikin zuciyata. Waziri ya ce, Allah ya ɗaukake ka, ai komi kai daidai ne. Sarki ya ce, dama abin da nake tunani shine, kaga yanzu na tsufa, shekaruna sun yi nisa. Ya kamata in sauka daga kan gadon sarauta in ba ɗana Saiful Mulk wuri ya ci gaba da mulki, tunda shi saurayi ne mai ƙananan shekaru kuma yana da hankali da ilimi. Ni kuma in fuskanci Ubangijina a cikin ɗan sauran lokacin da ya rage mini. Ko kuwa me kake gani waziri? Waziri ya ce, ai wannan shi ne zancen hankali ranka ya daɗe. Ka gani ma sai na sauka na ba wa ɗana Sa'idu kujera ya zama wazirin ɗanka. Sai mu koma gefe muna lurar da su tare da ba su shawarwari bisa ga sha'anin mulki. Sarki ya ce, to maza yanzu ka rubuta takardu zuwa ga dukkan birane da garuruwa da ƙauyuka da ke ƙarƙashinmu, ka gaya wa sarakuna su hallara nan rana kaza ta wata kaza a babban filin taro na Rafin Giwa. Ba tare da ɓata lokaci ba, waziri ya rubuta takarda ya kuma tada manzanni ya aika su garuruwa daban-daban da ke ƙarƙashin mulkin Sarki Asimu. Aka kuma yi yekuwa cikin birni aka shaida wa kowa, babba da ƙarami, tsoho da yaro, namiji da mace, cewa sarki na biɗar su rana kaza a wuri kaza, bai cire wa kowa hula ba. Yayin da ranar ta zo, sarki ya sa aka kafa tantuna da lemomi a filin taro, aka kuma ƙawata fili iyakar ƙawatawa. Ya sa aka girke masa wata babbar karaga wacce baya zama kanta sai a irin wannan rana. Ya shiga cikin lemarsa ya ɗare bisa karaga. Da filin taro ya cika ya batse, sai sarki ya miƙe tsaye ya kuma umarci Ma'abba da ya isar da saƙon da zai faɗa wa jama'a. Sarki ya fara da cewa, ka ce wa jama'a kowa ya zauna wurin da aka tanadar masa, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Nan da nan Ma'abba ya ɗaga murya ya isar da saƙon sarki. Daga nan fa sai kowane sarki da jama'arsa suka shiga laimar da aka tanadar musu.
Wasu suka zazzauna, wasu kuma suka yi tsaitsaye kamar turaku. Da aka gama zazzaunawa, sai sarki ya umarci da a fitar da abinci da abin sha ga baƙi da 'yan gida. Aka yi ta jidan abinci ana girkewa jama'a. Mutane fa kowa sai ya ɗaura ya goma ya tsunduma biyar cikin akushi. Suka yi ta kwasar gara a fayau. Kowa ya ɗirki abinci da abin sha ɗayan cikinsa. Suka yi ta sa wa sarki albarka. Bayan an gama cin abinci, sai sarki ya ce wa Ma'abba ya shaida wa jama'a kowa ya tsaya inda yake, sarki zai yi jawabi. Da jin haka duk sai mutane suka tsure saboda tsoron sarki. Babu wanda ya san ko mai sarki zai faɗa. Suka yi tsit kamar ruwa ya ci su, suka yi ta saƙe-saƙe cikin zukatansu. Me kuma sarki zai ce? Kowane hakimi ne ya taɓa sarki? Oho. Daga nan sai sarki ya fara jawabi. Ma'abba na isar da saƙo ya ce, ya ku sarakuna da hakimai da dagatai da sauran jama'ar da suke nan. Kun dai sani na gaji sarautar wannan birni daga mahaifina, shi kuma ya gada daga nasa mahaifi. Haka dai har zuwa ga kakan kakana da ya sara wannan birni. Mutane duk suka amsa gaba ɗaya, haka ne, haka ne, Allah ya ɗaukake ka. Sarki ya ci gaba da cewa, a baya ni da ku duk muna bauta wa rana da wata, har sadda Allah cikin rahamarsa ya tsamo mu daga cikin duhu ya sanya mu cikin haske, ya ƙaddara mana rungumar addinin gaskiya, addinin Islama. Ku sani yanzu na tsufa, jikina ya yi rauni, tunanina ya fara dushewa. To yanzu na yi nufin na sauka daga kan mulkina, na koma ga bautar Allah a cikin 'yan sauran kwanakin da suka rage mini a cikin wannan duniya gidan ƙarya, in roƙi gafararsa bisa ga zunuban da na aikata a baya, ko na samu na tanadi guziri zuwa gidan gaskiya. Don haka na yi nufin in naɗa ɗana Saiful Mulk ya gaje ni kamar yadda na gaji nawa mahaifin, amma me kuka ci? Jama'a suka amsa da mun so, mun so. Duk suka faɗi ƙasa gaba ɗaya saboda girmamawa ga sarki. Kuma suka ce, ai mu ko ɗaya daga cikin baƙaƙen bayinka ka naɗa mana, za mu bi shi kamar raƙumi da akala, to balle ɗanka Saiful Mulk. Mun amince tun daga fuskokinmu har cikin zukatanmu. Sarki Asimu ɗan Safwanu ya cika da murna, ya sauka daga kan babbar karagar nan ya umarci Saiful Mulk da ya zauna kanta. Ya cire kambun sarauta daga kansa ya aza bisa kan ɗan. Ya kuma cire wata ɗamara daga ƙugunsa ya ɗaura wa Saiful Mulk. Shi kuma ya zauna ƙasa a gefen karagar da ɗansa ya hakimci. Sai fa sarakuna da hakimai da dagatai da wazirai suka yi ta zuwa gaban Saiful Mulk suna yi masa mubaya'a. Da suka gama sai kuma duk sauran talakawa suka faɗi ƙasa gaba ɗaya suka yi mubaya'a. Fadawa da dogarawa suka ɗauka gaba ɗaya. Mazgai sun kuyi gyara kimtsi, Allah ya ɗaukaki mai duniya. Saiful Mulk ya tashi ya ɓalle bakunan sundukai, ya yi ta damƙo zinare da azurfa yana watsawa talakawa kamar ruwan sama. Suka yi ta rubi suka tsinta, har sai da kowa da ke wurin ya samu rabonsa. Sarakuna da hakimai da sauran muhimman mutane kuwa aka ware musu tasu kyautar daban. Nan za mu tsaya a shirinmu na yau, sai mu tara a shiri na gaba. Bukar Mada shi ne mawallafin wannan labarin. Har kullum Auwal Asa nake karanta muku. Assalamu alaikum.
So sanadi, so ne, so sanadi, so ne, so sanadi, so sanadi, so sanadi, so sanadi ne. Na hanga ban ganki ba, na waiga ban ganki ba, na tambaya ƙasa ƙasa babu mai